Ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a yau a wannan fili namu na auratayya domin ci gaba da amsa tambayoyinku kamar yadda ake turowa na yau da gobe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya na farko yana tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan malam ya wuni lafiya. Allah ya yi wa matar mahaifiyata mahaifiyar matata rasuwa, amma a can Zuru ne, Kebbi State. Saboda haɗarin hanya da kuma abin da kan kai ya kawo. Ni ban je ba kuma na hana ta zuwa saboda muna jin tsoron me zai je ya zo. To waɗansu daga cikin 'yan uwa suna ganin na tauye mata haƙƙinta saboda bata je ba, sannan kuma ni ma kaina ban je ba saboda jin tsoron hanya. To abin har yanzu yana damunta kuma yana damuna. To malam, dan Allah menene mataki? Shin wannan laifi ne? Kuma yaya za mu yi nadama mu nemi istighfarin Allah in ya zama laifi?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A dama yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, zalaqitahu fasallim alayhi.
Mm.
In ka gamu da shi kai masa sallama. Wai za da aka fa ajibu.
Haka. Haka.
In ya kira ka amsa, wai zastan saka fansalahu.
Haka.
Wai za marida fa'udu, wai za mata fattabi'u.
Mm.
Cewa haƙƙi ne na musulmi akan musulmi, ba ma wai iyaye ba.
Mm.
Cewa musulmi kawai wanda addini ya haɗa ku, to wajibi ka kiyaye masa haƙoƙi guda biyar ko guda shida a wata ruwaya.
Mm. Haka.
To kaga balle uwa da uba ko dangi, wanda ƙin yin wannan zai iya haddasa abubuwa da dama.
Mm. Haka.
Amma ka ba da uzurin da ya sa ba a yi hakan ba.
Mm.
Yanzu abin duba shine su iyayen sun karɓi wannan uzurin cewa lalle akwai hatsari a hanya, kuma abin da ya hana ku zuwa saboda wannan hatsarin.
Mm. Haka.
Kuma su ma in sun san akwai wannan hatsarin, ai ba za su so a bi ba.
Haka.
Da kansu ma za su ce muku ku yi haƙuri ku bar zuwan, an ɗauke muku, ku yi ta'aziyyar ta waya.
Mm. Mm. Mm.
Duk sanda Allah ya sa kuma kuka samu hanya ko aka samu sauƙi, ai ba so ake a ƙara yin wata mutuwa ba.
So sai a tashi a Mm. Mm.
In an yi mutuwa ba so ake a ƙara yin wata ba kuma.
Haka.
Kuma ya kamata a ce dukkanmu mu fahimci cewa Allah ya kawo mana wani zamani na cacar kuɗi da kuma hatsarurrukan hanya da kuma abubuwan da suke fama da su na rashin tsaro.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Ya kamata mu dinga sassautawa kanmu, muna sassautawa mutane.
Mm.
Duk gurin da yake da hatsari ko yake da nisa ko yake da wahalar zuwa, to kamata ya sauƙaƙa wa mutane.
Mm. Haka.
Wanda yake da dama ya je, wanda ba shi da dama a yi masa afuwa cewa ba sai ya je ba.
Mm. A kalli kuma uzurin.
Ya kalli uzuri.
Haka.
Kaga yanzu wannan akwai uzuri babba na cewa wato ga yanayin hanya yadda yake.
Mm. Mm.
Saboda haka in su sun gamsu da wannan uzurin, to kaga babu matsala.
Mm.
In ba su gamsu ba, to shawarar da zan baka shine ka yi ƙoƙari ko da ta jirgi ne ka je, domin wani abin sai zama gori ga iyali.
Mm.
In dai kana da hali, tunda ana samun jirgi daga Abuja har zuwa Kebbi har zuwa Sokoto, to kaga sai ka bi ta can ka je don ka fitar da ita daga yanayin da take ciki.
Mm. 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 Haka. Haka.
Amma laifin ba wani babban laifi ba ne da za a ce wai a'a, abu ne da zai iya shafar zumunta kuma zai iya shafar ita kanta ɗin a cikin dangi, a dinga mata gori har wance ta rasu ce ki kasa zuwa.
Mm. Haka. Ba a ganta ba.
Yawwa, amma idan aka yi waya cewa to mu muna muku ta'aziyya kuma za mu taho, sun suna da sanin halin da ake ciki ma za su iya cewa a'a, ba ke ba sai kin zo ba, an ɗauke miki dama ta'aziyya za ki zo ki yi, jimami za ki zo ki yi, don haka tunda kina guri mai hatsari an ɗauke miki jimamin, an ɗauke miki ta'aziyyar, kuma wacce kika yi ta waya ma ta isa.
Mm. Haka. Mm. Mm. Haka.
Sannan Allah ya sa gari yayi kyau kya iya zuwa don a gaisa da ƴan uwa a yi jimami.
Haka. Haka. To alhamdulillah, mai tambaya da biyu yake cewa shin wane siffofi ne da zarar mace ta siffanta da su takan kasance mafi cancanta da an aure ta, kuma wanne ne idan suka bayyana a gare ta yake zama illa ga aurenta?
To, Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana mana irin matar da za a aura, kuma ya gaya mana cewa mutane masu neman aure sun kasu kashi huɗu.
Mm. Haka.
Yace tunkahul mar'atu li arba'in.
Na'am.
Ana auren mace ne a bisa gishi abu huɗu.
Mm.
Duk mai neman aure baya fita daga hudun nan.
Su ake kalla a aure ta, a aure ta.
Su ake kalla. Yawwa, duk masu neman aure ba sa wuce hudun nan.
Mm. Mm.
Jamaliha, wanda zaka ji ya ce kyakkyawa ce, ni wallahi ne na fi son aure kyakkyawa.
Haka.
Shi dai kyakkyawa, shi dai kyakkyawa, duk labarinsa kyakkyawa.
Haka. Haka.
In ma ya rasa kyakkyawa a garinsu, sai ya tafi ko wata ƙasa ce ko wani gari ne, sai ya je ya nemo kyakkyawa.
Idan ya auro kyakkyawa.
Shi fa kawai an aka auri kyakkyawa an burge shi.
Haka.
Ba ruwansa da kyan halinta ko a'a, kyakkyawa dai kawai. To kaga wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai masu neman auren kyakkyawa. Limaliha, wani kuma mai kuɗi ko ƴar mai kuɗi, shi dai auri mai kuɗi ko ƴar mai kuɗi. In ya ji ƴar mai kuɗi ce, ko da rarrafe take ko tana ji, in dai ɗan mai kuɗi ce, in dai akwai kuɗi, shi matsalarsa kuɗin ne.
Haka.
Ba wai matar ba, a'a, auren wasila ne zuwa ga kuɗin, ba shi ne gaya ba.
Eh, wato mijin hajiya ke.
Yawwa, aure wasila ne zuwa ga auren, samun kuɗi.
Na'am. Haka.
Zaka shi a gurinsa komai munin mace, komai kasawarta, in dai akwai kuɗi, to shi zai aure ta.
Eh.
Limaliha kenan. Kaga ba lillahi ba, limaliha, li jamaliha.
Ita
Lamun ɗin na shine ajal ɗin, shine hikimar yin auren a gurinsa, maliha, jamaliha.
Haka.
Wani kuma li hasabiha, ka gani shi yar wane je kan wane, babanta shine ya riƙe mukami kaza, shugaban ƙasa ne baban.
To.
Ga ana ta budugu, an ce ga ai shugaban ƙasa, ana ta buga layi.
Haka. Haka.
Ba fa kowa ta fi kyau, a'a, kawai babanta shugaban ƙasa ne. Ko ƴar gwamna ce, ai ta buga layi.
Haka.
Ko kowa na son ya auri ƴar gwamna.
Haka.
Ka gani, ko ƴar wannan ce wani shahararren mutum, sai kaga ana ta layi a auri ƴarsa dan wannan shahara tasa. Kaga wannan shine li hasabiha, alhasab wan nasab. Dama su ne Laraba bayan alhasab wan nasab. Sai kuma lidiniha. Sai Annabi ya kai ta ƙarshe saboda ba kowa yake kallon addini a farko ba.
Allahu akbar.
Yace li jamaliha wa maliha wa sabiha wa lidiniha.
Allahu akbar.
Da Annabi ya gama lissafa mai neman auren mace don kyanta, mai neman auren mace don dukiyarta, mai neman auren mace don ƴar wace ce ko wance ce ko ƴar wane ce, mai neman auren mace don addininta. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafa kashe-kashen masu zuwa neman aure, ya ce fadhfar bi zati.
Allahu akbar.
Azzafaru shine kamar kai kokawa kenan, ka ga mai addini ai kokawa da kai, a ce kai ka rabauta da ita.
Na'am. Na'am.
Zan ce zafara bi kaza, ya rabauta da shi. Fadhfar bi zati din.
Haka.
Sai ce taribat yaminuka.
Allahu akbar.
An fassara tariba yaminuka da fassara biyu. Tariba yaminuka, hannunka zai yi ƙasa, zai yi albarka.
Haka.
Tunda ƙasa ana ake noma, ake kiwo, ake nemo ma'adini, fetur, duk daga cikin ƙasa ne, gwal, azurfa.
Haka.
To da haka in ka samu mace ka samu arziki, ka sami addini, shine tariba yaminuka, hannunka zai turbaya.
Haka.
Sannan kuma zai iya zama jawabu shart ne mahzuf. In lam tazfar bi zati din taribar yaminuka.
To.
In baka ɗauki mai addini ba, to hannunka zai tumanya, zai turbaya, ma'ana za ka yi gamu abin da ka yi buri dan shi ba zai tabbata ba.
To. To, zai ƙasa kenan. Haka.
Ma'ana kyau yana ƙarewa, kyau yana tafiya, kuɗi yana tafiya, daraja tana tafiya, amma abin da baya tafiya shine addini.
Haka. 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 Addini.
Saboda haka kaga ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana bai hana aure mace mai kyau ba, amma ya zama akwai addini. Bai hana aure mai kuɗi ba, amma ya zama addini. Bai hana aure ƴan wani ba, amma ya zama da addini. Addinin shine farko, sannan wance ya zamo ya zamo na biyu, wance ya zama na uku, wance ya zama na huɗu.
Allahu akbar. Haka. Haka. Haka.
Sannan kuma a wani hadisin ma shi ma Annabi alaihi salatu wasallam ya gaya mana irin matar da ya kamace: a duniya mata'un wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah.
Na'am.
Duniya jin daɗi ce.
Haka.
Qul mata'u dunya qalil. Sai ce wa khairu mata'iha, duk wani jin daɗin duniya mace ce. Almar'atu salihah.
Na'am.
Allah ya baka mace ta ƙwarai.
To.
To wace ce mar'atu salihah?
Shine abin tambaya.
Sai ce man iza nazarta ilaiha sarratka. In ka kalle ta za ta faranta ma. Wa iza amartaha ata'atka. Wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Wa iza aqsamta alaiha abarratka. Sai faɗi sufofi guda shida. Wanda kuma waɗannan sufofi guda shida sai ma an yi auren ake gane su.
Allahu akbar.
Tunda an ce mar'atu saliha, ka aure ta kuma ka san. Sannan akwai sufofi guda biyu wanda su kuma la tudraku bil ayn, ba a ganin su da ido. Su ne wadudul walud, mai haihuwa mai soyayya.
To.
Aka ce wannan kuma ana la'akari da zaman babanta da babanta.
Na'am.
Idan babanta tana zaman lafiya da babanta, babanta yana zaman lafiya da babanta, to takan koyo wannan halin wadud ɗin. Sannan kuma walud, in ka duba babarta da danginta duk suna haihuwa inda suka yi aure, to ita ma mafi yawa zaka ga irin haihuwa ce.
Haka.
To ana son irin haihuwa kuma ana son irin soyayya.
Haka.
Wannan kuma ka ga abubuwa guda biyu, tazawwajul wadudal walud.
Waluda.
Kaga in ka haɗa waɗannan siffofi zaka ga ka samu siffofi guda can ga huɗu, nan ga biyu, Can ga biyar, kaga an samu siffofi kusan 13 kenan, wanda su ne abin lura ga mace.
Haka.
To amma da wuya ka samu wacce ta kaɗai ta haɗa waɗannan. Shi sa addini shine a farko.
Haka.
In dai kana son ta kuma tana da addini, shi kenan.
To wane sifofi ne idan ya bayyana gare ta za ta zamo illa ga Shikenan.
Kishiya waɗannan, ba ta da addini, ba ta da tarbiyya, ka gani, to me za yi da ita? Kenan.
Shikenan kuwa. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, da fatan kawo ni lafiya. Tambaya ta ita ce, ina neman yarinya da aure kuma mun shaƙu da juna har an yi engagement, an kai kuɗi, an kuma sa rana. Waliyai sun je an ba su kuma sun karɓa. Amma muna tsaka da haka sai wata sifa ta bayyana a gare ni ba irin wanda nake so in aura ba. To kuma yanzu zuciyata tana kaiwa da kawowa. Gaskiya idan na aure ta a bisa wannan sifa ɗin ba ta yi min ba. To ina jin kunyar kuma ya za a warware wannan zancen. To wace shawara malam zai bani?
To sifa khalqiyya ce ko khuluqiyya ce?
To nan bai yi bayani ba.
Rashin bayanin ne yasa kuma amsa ba za ta fito ba, sai dai mu ba da amsa in wannan ce ga amsa, in wannan ce ga amsa.
Ina ce ga wannan kenan.
Khalqiyya shine a halittarta.
Haka.
Da ka ɗauka doguwa ce sai ganta gajeriya.
Haka.
Ko ka ɗauka fara ce sai ka ganta baƙa.
Haka.
Ka ɗauka mai ƙiba ce sai ka ganta siririya.
Siririya. Haka.
Ko ka ɗauka mai kyau ce sai ka ganta mummuna.
Haka.
Wannan shine sifa khalqiyya.
Haka.
Sifa khuluqiyya kuma ka ɗauka mai haƙuri ce sai ga ashe mai faɗa ce.
Haka.
Ka ɗauka mai juriya ce sai ka ga ashe mai raki ce.
Haka.
To waɗannan sifofin duka ba za ka taɓa samun mutum a duniya wanda ya haɗa sifofi gaba ɗaya ba.
Haka.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuliqan radiya minha bi akhar.
Haka. Mm. Mm.
Kada ka ce gata da imani ta san Allah, amma sai ka ce saboda ba doguwa ba ce.
Mm.
Kamar yadda wani ya aika wani malami cewa ina son aure amma ina son ka zaɓo min doguwar mace, kyakkyawa, fara, mai ilimin addini, mai ilimin zamani, Ahlus sunna.
Mm. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar,
Malami ce to kai ni na samu wannan sai neme ka, ni ma irin ta nake nema, an ka samu ka kira ni.
shida.
To kaga wato wannan ka'ida da ya kawo na cewa ga irin mata su in ba a samu wannan sharuɗan da waɗannan dokokin sun haɗu ba, sai ka ga mutum ya guji matar.
Haka.
Kuma abin da malamai suka ce, duk matar da ka aure ta saboda sifa kaza,
Mm.
to lalle sai ka ga wacce ta fita.
Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ka aure mace saboda addini, ba fa ita ce ƙarshe a addini ba, sai ka ga wacce ta fita addini.
Mm. Haka. Gaskiya ne.
In ka aure mace saboda kyau, to kana nan sai ka ga wacce ta fita kyau.
Mm. Haka.
In ka aure mace saboda tarbiyyarta, kana nan sai ka samu wacce ta fita tarbiyya.
Haka. Haka.
To in ka ce duk sanda ka aure mace in ka ga wacce ta fita, za ka rabu da waccan, ka samu waccan.
Mm. Haka. Haka.
To ita ma waccan haka zai faru, ita ma haka zai faru.
Mm.
Za ka yi dai kai ta aure saki kawai.
Assalam.
To ba za ka rasa in ki kyau ne, to ka haƙura da wannan sifar tata, kuma ka haƙura da abin da ba ta da shi, kuma ka haƙura da kamar yadda kai ma
Abin ta cewa ba. Mm. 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 Dole ita ma sai ta kalli wani abu wanda
yawwa, kamar yadda malami yake faɗa ya ce sai ka mutu ya zo ya siffanta maka siffofin mace gabaki ɗaya wanda babu ita sai dai a tunani.
haka.
Kuma shi to shi kuma bai da waɗannan siffofin da ya lissafa.
Sifofin. Haka.
Kai ma haƙuri ta da kai.
Gaskiya ne.
An ce wani mutum ne mummunan gaske, sai ya ci sa'a kuma ya auri kyakkyawan gaske.
Haka. Wai. Haɗin bauta kenan.
Sai aka zo aka haɗu, ta kalle shi da kyau, ya kalle ta da kyau.
Eh. Haka.
Sai ta ce masa da ni da kai mu duk 'yan aljanna ne.
Allahu akbar. To malam me yasa?
Sai ce mata saboda me? Ta ce saboda in na kalle ka sai ne haƙuri da muninka,
Mm. Wane mutum?
kai kuma ka kalle ni sai kai godiya da kyau na.
Eh. Wane mutum?
To kuma da mai haƙuri da mai godiya su ne Allah yake sa aljanna.
Da mai godiya gaskiya ne. Allah sarki.
Wato kai an baka abin da kake so kana godiya, ni kuma an bani abin da bana so na yi haƙuri.
Mm. La in shakartum la azidannakum.
To kai mai haƙuri ne, ni mai haƙuri ce, inna Allah ma'a sabirin, kai ko mai godiya ne, la in shakartu la azidannakum.
Allahu akbar. Inna Allaha ma'as sabirin. Haka. Haka, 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 haka.
To saboda haka abin da malamai suka ce wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ware matsalar duniya gaba ɗaya, la yafraq mu'minu mu'minatan. To ba za ka taɓa samun mace ta haɗa sifofin da kake so gaba ɗaya ba, 100 bisa babu ita.
100%.
Wata sai ga kyakkyawa ce amma ba ta da kyan hali.
Haka shi ma namijin. Mm. Haka.
Wata sai ka ganta mai addini ce amma ko bata cika sharaɗin kyan da kake so.
Mm.
Kamar ka ɗauko kyan wannan ka samu wannan, ka ɗauko tarbiyya wannan ka samu wannan.
Sa wannan. Ka sa wannan haka.
Ko zai so a ce kyakkyawan nan ita ce mai tarbiyya, kyakkyawan.
Mm.
To kuma sai ka ga dole sai an tauye wani abu, an ba wannan wani abu, an hana ta wani abu, an ba waccan wani abu, an hana ta wani abu, domin kai ta tunani cewa dama wannan ce take da wannan. To ba wannan ba ne. Haka Allah yake so, cewa ba zai baka komai 100% ba in ba a cikin aljanna ba.
Allahu akbar.
Saboda haka ka yi haƙuri da abin da ka samu, ka kuma gode wa Allah kan abin da ka samu.
Haka. To alhamdulillah, masu sauraron mu da kallon mu, wannan shine ƙarshen tambayoyi a wannan lokaci. Muna yi wa Allah godiya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo mu, sai kuma Allah ya haɗa mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.